Lokacin da aka samu jariri lokaci ne na murna da farin ciki ga dukkan iyaye, amma kuma lokaci ne da ya kamata iyaye su lura da kuma su zamto masu lura sosai, domin akwai wata condition da yake affecting yara inda ya zama ruwan dare, wanda aka fi sani da neonatal jaundice, cutar shawara ta jarirai, inda yake da matuƙar muhimmanci a san alamominta da kuma abubuwan da ke kawo shi da kuma hanyoyin da za a bi a nemi taimako ga waɗannan yara. Sannu, barkanmu da zuwa. A yau za mu tattauna akan topic mai matuƙar muhimmanci, wato neonatal jaundice, cutar shawara ta iyaye, inda ya zama ruwan dare a tsakanin al'ummarmu. A yau idan har kana neman mene ne neonatal jaundice ko kuma alamominta, to kana waje da ya dace. Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo ɗin inda za mu tattauna mene ne shi neonatal jaundice. Abu na fari, neonatal jaundice ko kuma a ce cuta ta shawara ta jarirai, cuta ce wadda take affecting na jarirai ƙanana kenan, inda take maida fatar jikinsu da kuma ƙwayar idonsu, wannan fari-farin abubuwa, ya koma yellow. Yana faruwa ne saboda excess na amount na bilirubin a cikin jikin mutum. Wannan shi kuma yana aukuwa ne saboda hemolysis, inda yake kasancewa a red blood cell, inda ana breaking red blood cell, shi ne yake kawo wannan bilirubin ɗin a matsayin by product. So a newborn baby, yarinya hantansu bata ƙarasa girman da za ta iya sarrafa kanta ba, hakan zai bilirubin process na excreting na bilirubin ɗin will not be effective, inda za ka kalla bilirubin ɗin zai cigaba da taruwa a cikin jikin mutum, inda zai kawo wannan yellow tint a jarirai, inda shi ne za ki kalla skin na jariri ya koma yellow ko kuma idanunsa sun koma yellow ko kuma kore. To, ya za ka yi ka san cewa babynka yana ɗauke da wannan cuta? Ku matso kusa domin ku san waɗannan alamomi. Abu na fari da ake idan yaro ya samu wannan cuta ta neonatal jaundice, za ka kalla jikin jariri ya koma kore ko kuma yellow, inda fatar jiki za ta koma yellow, farin ido ma zai koma wannan yellow yellow. Kuma wannan sign ɗin obvious ne, kowa na iya kallon shi, inda kuma zai spreading zuwa daga, za ki kalla ya fara daga fuska har zuwa ƙirji da dai sauransu. Sai kuma abu na biyu, za ki kalla yellow jikin zai cigaba da ƙaruwa ne, hakan na tabbatar miki da cewa bilirubin level na jaririn yana kan hawa ne. Shi yasa na da matuƙar muhimmanci ku je asibiti domin a yi gwajin jini, domin a duba yawan wannan bilirubin a cikin jikin jariri, inda za a san wani mataki na treatment ya kamata a ɗaura wannan jaririn. Duk da cewa shi jaundice ɗin ba cuta ce mai tsanani da zai addabi, zai kawo complication ko kuma wani, duk da cewa yana da matuƙar muhimmanci a duba wannan cutar a san mild ne ko kuma moderate ko kuma severe one ne, domin a samu a ba da taimakon gaggawa. Idan aka bari ba tare da an yi magance shi ba, zai iya kawo matsala ko kuma complication babba. Shi yasa na da matuƙar muhimmanci a lura da waɗannan. Alama ta uku shi ne poor feeding ko kuma lethargy. Za ku ga inda baby ba ta iya cin abinci, shan nono ko kuma wani abu makamancin haka ba. To idan har kuka ga yaro har ya daina karɓar nono, to wannan na nuna cewa bilirubin level ɗin is higher than normal bilirubin level. So yaushe ya kamata ku nemi agajin likita? Da zaran kun kalla wannan yellow discoloration ɗin yana ƙaruwa kuma baby ba ta kama nono ko kuma wani abu makamancin haka, ku yi gaggawan tafiya asibiti domin a san wani mataki therapy ya kamata a ɗaura wannan babyn. Shin nono ne ko kuma phototherapy ko kuma exchange blood transfusion ne za a yi wa babyn? Phototherapy shi ne abin da ana wutan da ake, wani blue wuta ne da ake sa jariri a kai domin ya taimaka wajen breaking down na bilirubin level wannan, inda zai taimaka wajen cire wannan bilirubin level ɗin, ya magance matsalar ƙaruwan bilirubin a cikin jikin mutum. Kuma kar ku manta, ku tuna cewa shi neonatal jaundice wannan cuta ce da ta zama gama gari a cikin al'ummarmu, kuma tana warkewa ba tare da wata complication ba, amma kuma na da matuƙar muhimmanci a lura da alamominsa domin samun a magance da wuri, kar ta kawo illa da ba za a iya kuɓucewa ba. Ku cigaba da kula da fatar jaririnku, ku.
Da feeding akan lokaci da kuma energy level na jaririnku, domin idan kun ga wani alamomi da kuke buƙatan, idan kuka ga wani alamomin wannan cuta, domin ku gaggauta kai asibiti, domin early detection ya. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan ka samu wannan bidiyo na da matuƙar muhimmanci, ku danna mana like, sannan ku yi comment and ku yi subscribing wannan channel domin ku samu shawarwari akan jariranku duka a cikin harshen Hausa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba inda za mu tattauna a mene ne ke jawo shi wannan neonatal jaundice ɗin da kuma yadda za a magance.